Wannan ita ce wata gada da ke ƙasar Jamus wanda aka rufe ta da ɗaruruwan dubbannin makullan soyayya. Sunan wannan gada ana kiranta Hohenzollern, Allah Ubangiji sa dai na faɗi sunan daidai, kuma tana nan ne a birnin Cologne na ƙasar Jamus. Kuma gada ce wacce take kan kogin Rhine. Fitaccen malamin addinin Musulunci Aminu Ibrahim Daurawa ya samu zuwa ƙasar Jamus har ya ziyarci wannan gada ma, gashi nan a kanta da 'yan tawagar sa kamar yadda kuke kallo. Amma kafin mu sake muku muryarsu, yaushe ne aka fara saka waɗannan makullan soyayya a wannan gada? An fara makala waɗannan makullai na soyayya ne a wannan gada tun a shekara ta 2008. Yayin da ma'aurata ko kuma masoya kan zo da makulli sai su yi rubutu a kai ko kuma su sassaƙe makullin su fitar da wani rubutu a kai. Sukan rubuta sunayensu ko kuma haruffan farko na sunayensu ko kuma ranar da suka fara soyayya ko kuma ranar da suka ɗaura aure, ko kuma su rubuta dai wani saƙo na soyayya akan ɗan makulli ɗin, sa'annan sai su rufe shi. Ɗan mabuɗin kuwa sai su jefa shi a wannan teku da ke gefensu da nufin cewa wannan soyayya za ta dawwama kenan har abada, kamar yadda suka jefa wannan makulli a wannan kogi wanda babu ranar da za a samu shi, to haka soyayyansu ba za ta warware ba. Akwai ɗaruruwan makullai a wannan gada na masoya, yanda a wata ƙididdigan aka ce makullan sun haura 400,000 a yanzu haka, wanda har ana fargabar nauyinsu ma zai iya yin yawa ma wannan gada, wanda nauyinsu an ƙiyasta ya kai tan 45, wanda har a shekara ta 2018 an yi yunƙurin ma rage waɗannan makullai ko kuma cire su gaba ɗaya, amma dai daga baya aka janye maganar. Ita dai gadar ba sabuwa ba ce, amma wannan al'ada ta sanya makullai shine sabon al'ada, domin dududu bai wuce shekara 20 da fara shi ba. Amma ita kuma gadar an gina ta ne tun a 1907 zuwa 1900, aka buɗe ta a 1911, kenan tana da shekaru sama da 100 da ginawa. Amma a lokacin yaƙin duniya na biyu, ranar 6 ga watan Maris ɗin 1945, sojojin Jamus da kansu suka rushe wannan gada saboda hana sojoji abokan adawa tsallakowa su cin musu. Daga bisani kuma aka sake gina ta, ita ne take zaune kyam har zuwa yanzu. Game da makullan da ke gadan kuwa, ba iyaka mutanen ƙasar Jamus ne ke zuwa da makullai suna rufewa suna jefa ɗan mabuɗi a cikin kogi da nufin kulle soyayyarsu ba, a'a, har da wasu mutanen wasu ƙasashe. Kamar yadda su Daurawa su zaga da ku kan wannan gada, za ku ga sun ambaci su sunaye har da ma sunayen musulmai irin su Ahmad da dai sauransu.
Eh, ga irin makullan nan. Kowa ya zo ya ɗaure soyayyarsa.
Shi sakaran na man.
Eh, Eh, February.
February kenan.
Gashi wasu har sun yi tsatsa.
Wannan da suna ma.
Eh, da suna. Dinnan su ne nan makullai ne ga su nan. Dubunnan za mu ce makullai ko ma miliyoyin makullai. Ko wanda aka kukkulle, aka ɗaɗɗaure, aka tattamke, aka haɗe, aka mulmule, aka cure, aka lailaye, aka haɗe, aka manne, aka ɗaure, aka cakuɗe. Na'am? Hausa ta yi ko? Aka cakuɗe, aka manne, aka lailaye, aka cure soyayya. Aka zo aka jefa makulli a ciki. Kuma ya dangana ga girman makullin.
Gaskiya.
Kaga wasu makullan nasu manya-manya ne. Wasu kuma makullan nasu ‘yan ƙanana ne. Kamar wannan kaga ɗan makullin shi ɗan firit ma yayi. Ka gani? Ga wannan kuma.
Shi wannan aka kula har sai da suka sa sunayensu.
Da mafi yawa ma akwai suna ai. Mafi yawa akwai suna.
Kaga wani
Wasu ma sukan sa
Kerim da Ali.
Karim a Eh.
An yi plus an sa.
Sunan Turkawa ke.
Eh.
Ka gani wanga rafi ne ko?
Eh, rafi ne, eh.
Rafi. Wanga suna rafi mai.
Eh, mine.
Mai. To Frankfurt na Germany ga Frankfurt.
Eh. Duk nan ka dudduba nan ai duk nan makullan ne, ga su nan miliyoyin makullai.
Frankfurt na akwai Frankfurt cikin Germany.
Eh. Eh.
Ko guda shi na ta Berlin, bayan Berlin.
Jama'a dai kun ga kowa da irin itikadinsa game da aure. Kuma ba wanda yake son aure ya mutu ko ya lalace ko ya tafi. Amma mu a musulunce aure yana buƙatar soyayya da amana da gaskiya da fahimtar juna da halacci da yarda da tattaunawa da haƙuri da ba da uzuri. Duk waɗannan su suke sa aure, abubuwan nan guda takwas. Aure ya zauna, aure ya daraja, aure ya ƙima, aure ya ɗore. Kuma in ya zo mutuwa ba wani makulli ba zai hana shi mutuwa ba. Ko matar ta gaji ko namijin ya gaji ko ta ga ana cutarta ko yana cutarta ko kaza ko kaza, amma dai sun yi itikadi haka. Gashi nan kowa zo ɗaɗɗaure kuma sai a jefa makullin a nan.
Kuma an ce idan mukullan suka yi yawa, gadar ta yi nauyi, saboda nauyin mukullan gwamnati kan zo ta ɗan rarrage yawansu. Amma kuma kaga wanda aka rage ɗin ba ma ji labarin cewa auren ya mutu. Taho nan gurin.
Wanda aka zo aka katse makullin shi, to shi kuma.
Eh, a itikadinsa yana ga an katse soyayyarsa. To ko ina da Abu Islam yana nan, sai mu kawo mukullinsa shi da Ummu Islam. Eh, sai mu zo mu kulle su a nan gurin. Yadda ko me ya samu Ummu Islam. Eh, Abu Islam da yana nan sai mu kawo mukullinsa shi da Ummu Islam mu kulle a nan. Amma tun da baya nan, Muktari zai wakilce shi mu siyo mukulli. Eh, kaga wannan da gaske yake.
Kaga duk wannan
Wannan jikokin waɗannan, wannan ne. Shi mai wannan ina ga wato auren na gaske aka yi.
Akar makalla, wai Abu Islam jiya yayi goga tafiya, ai da aka ba.
Kaga da ya zo ya ɗaura soyayyarsa da Ummu Islam a nan gurin. Ya zo ya sa mukulli ya kulle shi da Ummu Islam. Mu ga yadda za a fafata in an zo ƙarin aure.
Yawa. Abu Islam, tunda dai baka nan, mu yanzu da zan
Eh, zo da aka mun wakilce ka. Eh, za a kulle maka. Kaga ɗinnan dai mukullai ne ga su nan da itikadin da suke. Eh, ana gama akwai inan na Turkawa. Eh? Eh. To kaga zo ga wani mukulli shi na musamman. How are you?
Wir haben keiner, sorry, wir haben keiner.
Zo nan, nan zaka zo. Haska ta nan.
Kyamarar nan ka ɗauka.
Kaga shi kaga Allahu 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 ya sa a jikin mukullin. Ka gane shi mukullin nasa kamar shi ina ga musulmi ne ma, amma kuma ya yarda da wannan itikadin nasu. Babban biɗa ma ko. Ka gani. Su ana ga sun waye, ashe su ma dai sakarkaru ne a wani ɓangaren. Ka gani? An taɓa ɗaure aure da mukulli? Ai da soyayya da ƙauna da fahimta da zaman lafiya da haƙuri da ba da uzuri. Eh, wancan inda ake buga kuɗi ko? Eh.
Malam, kamar da nake magana da yanzu. Wanda bridge da muke ci kan ga. Asali ba farkon bridge kenan ba.
Akwai na asali.
Akwai na asali.
Ko rushewa eh?
Rushewa lokacin fadan World War ne.
Eh, lokacin yaƙin duniya.
Frankfurt na su suka blow nan da Saboda kare
Eh. Eh, kada maƙiya su tsallako. Aka rushe shi.
Kare kuma suka kuma.
Daga baya kuma sai aka sake gina shi. Shi yasa muka ga an ta sa shekaru watakila a nan gurin an nuna 18 wani abu, 16 wani abu, wani ya nuna shekara 600, wani ya nuna 800, wani ya nuna 400, akwai wanda ma ya nuna ma shekara 23. To kaga yana nuna kenan kama wasu tarihe tarihan ake kawa. Don aka kula nan gabas ɗinmu da yamma ko hagunmu da dama duka mukullai ne ga su nan waɗanda mutane suka itikadi. Za mu iya cewa fa miliyoyin mukullai ko? Za mu iya cewa miliyoyin mukullai ne a nan gurin. Miliyoyin mukullai ne. Ka gani? Miliyoyin mukullai ne a nan gurin. To kowa ya zo ya ƙulla soyayyarsa, ya ɗaure ta, ya tamke ta, ya lailaye ta, ya cure ta, ya manne ta, ya haɗe ta, ya yi tafiyarsa. Kuma kaga daga nan ai za ka ga garin ta nan ɓarin. A gani? Irin gine-ginen.
Kaga kala wannan A plus D 2021 24.
24, eh.
Su yanzu
Wannan shi bai daɗe ba. Bai daɗe ba da kullewa. Ga nan 2025. Na sama saman dama mafi yawa sababbi ne. Kana son ka samu tsofaffi sai irin waɗannan masu tsatsa. Nan ne za ka samu tsofaffi. Kaga wannan 1990 ne. Wannan kaga 1990 shekara nawa kenan?
30.
38, eh. 36, eh. Ka gani. Allah da iko yake. Shi yasa in kana yawo zaka ga abubuwa da yawa iri. Kaga wani ga Ahmad da Alessandra. Zo ka ga wani mai suna Ahmad da Alessandra. Ka gani? Sunan musulmi ne wannan. Kamar yadda muka gama ga wani can da
Nan kuma ai mai suna
ga wani ma munan da Ali.
Ya dira ga da
Wani 27.
Abi da Ali.
Can dai aka kula mai sunan Muhammad ya dira. Gaskiya. Alexandra. To ai ya dira.
Ƙarshen gadan ke.
Eh. So zuwa nan shine.
Amma gadon na da yawa, amma ba mu hau duka.
Eh, dama wannan ta isa ai. Ita wannan da ake itikadin da zaka duba wataƙila tarihi, akwai wani abu da ya jawo wanda suka yadda da wannan belief ɗin, wannan faith ɗin, yadda da wannan aƙida ta cewa za a zo a ɗaure soyayya akan wannan gadar. Wataƙila yana da tarihinsa. A gani kai wannan rabul da anan kai aure, kaga da sai mu ji ya al'amarin yake. To nan shine ƙarshen ita wannan gada, mun zo ƙarshen ta. Kuma ga abin da muka gani a kanta na nasu itikadin. To Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Continue ko dai.
Sauki.
Nasa wannan ko.